Ina da tambaya ga musulmai: idan har Allah yana son ku kuma mai rahama ne, me yasa ya halicci Shaiɗan don Shaiɗan ya sa ku kurakurai, shi kuma ranar tashi alƙiyama ya ƙona ku? Wannan rahama ce kenan? Ku bani amsa, ku bani amsa. Me yasa Allah ya halicci Shaiɗan don Shaiɗan ya saka ku ku yi kurakurai zuwa ga Allah, shi kuma Allah ya ƙona ku? Wannan rahama ce kenan?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kun dai ji tambayar ɗan jahannama. To kafin mu ba da amsa, muna fata shi wannan ɗan jahannama idan mai shiryuwa ne, to Allah shirye sa, idan kuma ba mai shiryuwa ba ne, to Allah gaggauta dirƙaƙarsa, Allah mana maganinsa, Allah nuna aya a kansa. Kun dai ji tambayar da ya yi, ya ce wa idan Allah ta'ala mai rahama ne, mai tausayi ne, yana son musulmai, to me yasa Allah ta'ala ya halicci shaidan domin shaidan ya sa mutane kurakure, kuma Allah ta'ala ya kona su ranar tashi alƙiyama? Wai me yasa Allah ya halicci shaidan domin shaidan ya sa mutane kurakurai? To ƙarya kake yi, ɗan jahannama, ƙarya kake yi, ɗan jahannama, saboda kai kafuri ne, mulhidi ne, baka san addinin musulunci ba, shi yasa kake wannan tambaya, kake wannan hauka da wannan shirme din. Ka ji da kyau, Allah ta'ala bai halicci shaidan domin shaidan ya sa mutane kurakurai ba. Allah bai halicci shaidan domin shaidan ya sa mutane kurakurai ba. Allah ta'ala ya halicci shaidan ne domin shaidan ya bauta masa, shi Allah din subhanahu wa ta'ala. Domin bauta Allah ta'ala ya halicci shaidan, kuma shaidan ya ɗauki dubbannin shekaru, shekaru masu yawa shaidan yana bauta wa Allah din mai girma da ɗaukaka. To lokacin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, sai Allah ta'ala ya umurci mala'iku da su yi sujjada ga Annabi Adam. Lokacin shaidan din yana cikin mala'iku, da shi gaba ki aka ce su yi sujjada ga Annabi Adam. Duk mala'iku suka amsa umarnin Allah, suka yi sujjada ga Annabi Adam, sai shi shaidan Iblis, shi kam sai girman kai, hasada ya kama sa, ya ƙi sujjada ga Annabi Adam. To da wannan sabo manya-manya, girman kai da hasada, sai Allah ta'ala ya tsine masa albarka, Allah ta'ala ya kore sa daga rahamarsa. To da Allah ya tsine masa albarka, ya kore sa daga rahama, to a nan ne fa sai nemi wani alfarma gurin Allah. Qala fa anzirni ila yawmi yub'athun, ya ce ya Allah, ina so ka ɗaga mini kafa har zuwa ranar tashi alƙiyama. Ya Allah, na saba maka ne manya manyan laifuka, girman kai da hasada, na saba maka, ban bi umurninka ba. Shedan ce ya Allah, kakka yi gaggawan dirƙaƙa na da azaba, ya Allah, kakka hallaka ni, Allah, kakka ɗauki raina, ya Allah, ka ɗaga mini kafa mana har zuwa ranar tashin alƙiyama, har sai duniya ta zo ƙarshe tukuna, ya Allah, ka ɗauki raina. Sai Allah ta'ala ce an yi maka wannan alfarma ɗin, fa innaka minal munzarin. Allah ce to an ɗaga maka kafa, ba za a dirƙaƙe ka ba, ba za kashe ka ba, ba za a ɗauki ranka ba har sai duniya ta zo ƙarshe. A nan ne fa sai ce qala fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. To anan ne shi ce Allah, saboda hallaka ni da tsine min da kai, to ya Allah, zan je in yi ƙoƙari wa'annan zuriyan Annabi Adam, shi Annabi Adam da zuriyarsa, zan je yi ƙoƙarin da zan yi duka sai na hallaka su. Kaga shi ya zaɓa wa kansa wannan aikin, shi ya faɗa ce Allah, saboda hallakar da ni da kai, saboda tsine min da kai, ka kore ni daga rahama, ya Allah, to zan je Annabi Adam ɗin nan sai na sasa yayi kuskure, shi da zuriyarsa, zan je ta ƙoƙarin da zan yi sa su su ta kurakurai, su saba maka, zan yi ƙoƙarin da zan yi raba su da hanyar ka. Yace la'atiyana mun bayani adim, ya ce zan zo ta gaba idan suka tare, in zo musu ta baya idan suka tare, in zo ta dama idan suka tare, in zo ta hagu, sai na ta ƙoƙarin da zan yi raba su da hanyar ka. Kaga shi ya zaba masa, shi ya zaɓa wa kansa wannan hanyar. Allah dai kam ya halicci sa ne saboda mai? Saboda bauta. Allah ya halicci shaidan ne saboda bauta, kuma ya ɗauki shekaru masu yawa na bautar Allah ɗin, amma daga baya ne ya zaɓa wa kansa wannan hanya ɗin na hallakar da mutane, na ɓatar da mutane. To ka ji da kyau, ƙarya kake yi, ɗan jahannama. Allah bai halicci shaidan domin ya sa mutane kurakurai ba. In Allah halicci sa ne domin bauta.
Sai kangare wa Allah kamar da ka kangare wa Allah yanzu, sai zaɓa wa kansa hanya na sa mutane kurakurai. Shaidan shi ya zaɓa wa kansa wannan hanya ɗin, ba Allah halicce sa don wannan ba ne. Allah halicce sa ne saboda bauta, shi kuma sai zaɓa wa kansa wannan hanya ɗin. Sai nemi Allah ya ɗaga masa kafa, kuma Allah ya ɗaga masa kafa. To su su ce eh, shedan shi ya zaɓa wa kansa wannan hanya ɗin na sa mutane kurakurai na laifuka. To amma me sa Allah ta'ala ya ƙyale sa ya ɗaga masa kafa? Allah ta'ala ya ƙyale sa ne saboda jarraba bayi. Allah ta'ala ya ƙyale sa ne mai saboda jarraba bayi. Ka ji abin da Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ce wa ma kana lahu alaihim min sultanin illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi shakk. Allah ya ƙyale sa ne saboda a jarraba bayi, a ga wa zai bi hanyar Allah, wa zai bi hanyar shaidan. Allah ya ƙyale sa ne saboda jarraba bayi, a ga wa zai bi hanyar Allah, wa zai kuma bi hanyar shaidan. Allah saboda rahamarsa, saboda tausayinsa, saboda jin kansa, a cikin littattafansa da ya saukar gabaki ɗaya mana bayanin hanyoyin shaidan don kada mu fada cikin hanyoyinsa gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya mana bayani akan hanyoyin shaidan filla filla. Allah ta'ala ya bayani don kada a fada hanyoyin shaidan saboda rahamarsa da tausayinsa. To sai ƙyale sa, ya ce duk wanda ya bi hanyar shaidan ɗin nan to halaka zai yi, wanda kuma bi hanyar Allah aljanna. Allah ya riga da ya mana bayani, to sai ƙyale sa domin jarrabawa ga bayi. Kuma jarrabawa nan fa ba wai don shi Allah ya ga wa zai masa da'a, wa zai masa biyayya ba ne. Shi Allah kan dama ya riga da ya san wa zai masa da'a, wa zai masa biyayya. To wannan jarrabawa ba wai Allah na ya ƙyale shi don ya zama jarrabawa don Allah din ya ga wa zai bi hanyar sa, wa zai bi hanyar shedan ba. Shi Allah ya riga da ya sani. Allah ya ƙyale shi ne saboda bayi. Shi Allah ya sani, amma ai mu ba mu sani ba. To ran tashi alkiyama duk wanda aka je za jefa sa wutan jahannama, to shi da kansa zai da cewa eh, lalle a duniya hanyar shedan ya bi. Yanzu kamar kai dan jahannama, idan baka tuba baka mutu, ran tashi alkiyama Allah zai saka cikin wutan jahannama. To ai kai da kanka zaka da cewa Allah ta'ala bai zalunce ka ba, a duniya hanyar shedan ka bi ba hanyar Allah ba. To Allah ya ƙyale shi ne saboda jarraba gaba a ga wa zai bi hanyar Allah, wa zai bi hanyar shedan. Ba shi Allah bai sani ba, don mu mu sani. Duk wanda zai shiga ran tashi alkiyama jahannama, to sai ya tabbata cewa Allah bai zalunce sa ba, lalle a duniya hanyar shedan ya bi. Yawa duk kuma wanda bai ga mahaifinsa ba a aljanna ba, ko bai ga kawunsa ba, bai ga kazansa ba, bai ga kazansa ba, to shi da kansa zai san cewa lalle Allah bai zalunci wannan dan uwansa da bai gani a aljanna ba. Ya san cewa a duniya dama dan uwan nasa hanyar shedan ya bi. Yau bai zai ce Allah ya zalunci dan uwansa ba. To Allah ya ƙyale sani saboda jarraba ga bayi, domin bayi mu ga wa zai bi hanyar Allah, wa zai bi hanyar shedan, don kar ran tashi alƙiyama wani ya ce an zalunce sa. Kenan Allah bai halicci shedan domin ya batar da bayi ba, Allah ya halicci shedan ne saboda bauta, shi kuma shedan sai zaba wa kansa hanya na batar da bayi. Wannan shine, muna fata Allah tabbatar da mu akan addinin musulunci, Allah sa mu cika da imani. Shi kuma wannan dan jahannama idan mai shirwa ne Allah shirye sa, idan ba mai shirwa ba ne kuma Allah nuna aya a kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.